Abin da muka zo yi nan. Na farko, da Gombe da Bauchi babu wani shamaki, sai wanda ya ga dama a lokacin da biron shi yake da izini ya zana map ya raba mu, amma mu ɗaya ne. Na biyu, ni ɗan Gombe ne, uwar gidana 'yar Gombe ne. Kamar yadda kuka sani, ba wani abun mamaki in na shigo sha'anin Gombe. Saboda haka ku san wannan. Mai martaba, na ji daɗi ƙwarai da gaske da mai martaba Sarkin Gombe ya naɗa ni na jagoranci abokanai da 'yan uwa, wanda kowanne daga cikinmu ya isa ya jagoranci wannan tafiya, amma dole dai a samu mutum ɗaya. Allah ya nufa yau ni ne zai jagoranci wannan muhimmin abu. Mun zo da saƙo daga mai martaba Sarkin Gombe. An naɗa mu wannan kuma saboda sanin dangantaka na musamman mai tarihi tsakanin gidanku da gidan sarautar Gombe, da kuma daraja da girma da mai martaba mai girma Sarkin Gombe ya ɗauke ka da shi. Na biyu, ya yi ne wannan saboda fahimtar irin ƙwazo da hazaƙa wajen inda ka yi fice wajen yin ayyuka na gari wa al'umma na wannan jiha ta Gombe da aka baka jagoranci na mulki. Na ji daɗi saboda abubuwa da suke faruwa yanzu shine kowa ya abin kirki ba a ganewa, ballantana a yaba. Muna godiya wa mai martaba Sarkin Gombe da ya fahimci haka ya kuma karrama ka. Ubangiji Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka hikima da basira wajen yin abubuwa da ya cancanta ka yi wa al'ummar jihar Gombe.
Amin, walin Bauchi.
Wannan Kariya da yawa Gombe da mutanenta daga abubuwa da suka addabi Najeriya.
mai nasara.
Allah ya ci gaba da kare wannan jiha da al'ummarta da mu duka ga baki ɗaya.
Amin.
Duk abin da kake yi ake ci gaba da zaman lafiya. Ubangiji Allah ya taimake ka.
Amin.
Ya sa ka yi nasara wajen tabbatar an samu cikakken ƙarin zaman lafiya da kuma ƙarin haɗin kai na zamantakewar mutanen da suke wannan jiha. Kamar yadda na ce, mai girma gwamna, nawa gabatarwa ne. Wanda zai yi jawabi, amini na, ɗan uwana, wanda tare muka yi makaranta ajinmu ɗaya, Muhammadu Kabiru Alkali, MK Ahmed, Wanda sananne gogaggen ɗan boko ne Kuma ma'aikacin gwamnati wanda ya jajirce ya yi fice a wajen ayyuka da yawa.
Jikan Alkali Ahmadu. Allah ya jikan Alkali Ahmadu.
Wannan albarka na pension da
آله وأصحابه وسلم. لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Gaishe ka Salaba.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Gaishe ka Salaba. Gaishe ka Salaba.
Mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Gaba gare ka tawaga ce daga wajen mai martaba uban ƙasa Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar, shugaban majalisar sarakuna na jihar. Ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon gwamnan Bauchi kuma walin Bauchi. Cikin tawagan akwai Kawu Kabiru, wanda muna tare da shi. Shi walin Bauchi, dangantakar da take tsakaninsa da fada mai martaba sarki sai dai Allah. Don mu ma mun buɗi domin gan shi a cikin gida. Allah ya taimake ka, mai girma gwamna.
A tawagar akwai Cokalin Adamawa, wanda tun lokacin Sarki Abubakar, mu dai mun gan shi da Sarki Abubakar, kakan sarki na yau. Wannan dangantaka sai dai Allah. Mai martaba ya turo mu da mu zo da jawabinsa na karrama ka da yi, da rigan mutunci da ya ɗauka ya saka maka. Ya ce in zo, mu zo da tawaga gaba ɗaya, mu jajjada ko mu shaida maka, ya tabbatar maka da sarautar Ɗan Majin Gombe daga yau. Muna maka fatan alkhairi, muna maka fatan alkhairi, kuma muna taya ka murna. Allah ya taya ka riƙo, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya maka jagora da girma. Assalamu alaikum.
Walin Bauchi mai girma, ina neman izini, yadda wali ya gaida kowa ba sai na sake maimaitawa ba. Walin Bauchi ya riga ya magana, tawagar sarki kashi biyu ne, kuma a ƙarƙashin shi Walin Bauchi. Mu muna kusa da martaba, martaba ya wakilce mu kan cewa mu kawo maka saƙo. Wannan saƙo ba mu da izinin da za mu faɗi. Wanda suke daga fada, wanda shi Salama yake tare da su, su za su yi bayani. Amma kafin nan ya kamata a fahimci me yasa mai martaba ya turo mu. Walin Bauchi ya maganan tarayya da dangantaka tsakanin gidanku da fada da kai mai girma da shi mai martaba da kuma dukkan mutanen da ke tare da mai martaba. Alhamdulillahi, duka dai an san relation. Amma kafin na yi bayani, ina neman izini in cewa wanda muka taho da su su tashi. An faɗi sunayensu, amma dole ina son su tashi a san kan cewa su suka rako Walin Bauchi. Bismillah. Ok, masha Allah. Walin Bauchi, Ahmed Umar, Ambassador Ahmed Umar, Architect Sale Yunusa, Jalal Arabi, Abdullahi, Ambassador Abdullahi, Cokalin Adamawa, AIG Zubairu Mu'azu, Major General Abdulrashid, sai kuma Haruna Jalo Waziri. Ina fata dai ban sannan wan ban Katsina, Allah amin amin afuwa. To su ne dai suke tawagan wali da muka zo. Thank you.
Zuriyar Abdullahi Dabo da zuriyar Alhaji Umar Tsoho, alaƙarsu da masarautar Gombe abu ne wanda yana da dogon tarihi. Tarihi ya kai kakanni da kakanni. Ana maganan tun Sarki Haruna zuwa Sarki Abubakar zuwa Sarki Shehu da kuma sarki na yanzu mai martaba. Kuma dangantaka ce ta zumunci da mutuntawa da ɗaukakawa. Zuriyar mu kullum muna zaman lafiya da mutunci da masarautar Gombe. Kuma duk wani abu na alfarma da na soyayya muna samu daga masarautar Gombe. A sha'anin zamantakewa, dukkanmu 'yan zuriyar nan mun tashi mun ga iyayenmu da kakanninmu suna alaƙa mai girma, mai muhimmanci, kuma mai karamci da masarautar Gombe. Muna yara an sha zuwa da mu mu shiga cikin masarauta, ba mu ma san me ake yi ba, amma dai za a je zaman. Kuma lokacin da Alhaji Umar ya rasu, Alhaji Umar Tsoho, Sarki Abubakar ya zo da kanshi, ya zo ya yi jana'iza, ya yi wa Alhaji Umar Tsoho sallah. To kaga wannan ya nuna ƙarfin zumunta da take Don a lokacin ba za ka samu sarki ya zo ya yi wa wani sallah a ƙofar gidan shi. To amma a wannan lokacin haka ya faru. Na biyu, lokacin da Alhaji Yahaya Umaru ya rasu, Allah ya ɗauki ransa ba a Najeriya ba, amma da aka dawo da shi tun safe ake zaune a ƙofar mai martaba sarki ana jira. Ba a yi sallarsa ba sai daidai gab da magariba. Kuma fadar sarki ta cika ha masallaci duk ko'ina. To wannan alfarma ita ce ta buɗe ta ma yanzu yawanci zaka samu cewa an yi rasuwa, manyan mutane aka zo a yi musu sallah a ƙofar sarki. To kaga waɗannan abubuwa da suka faru ya nuna ƙarfin dangantaka. Kuma a lokacin da ake ba abin nan aka ƙirƙiro local government, Alhaji Umar an bashi ya zama memba a cikin council ɗin majalisar sarki. To kaga mutane da yawa san wannan ba. To Alhaji Umar baban gwamna shi ba memba ne na Emirate Council a wannan lokacin. To kuma dangantakar mu da masarauta a lokacin da ake ƙoƙarin samo Gombe State, da Alhaji Umaru, Allah ji kansa, da masarautar Gombe suka jajirce aka yi duk abin da ya kamata wanda ya kai da aka samu sarautar Gombe State. Saboda kaga alaƙar zuriyar tamu da masarauta akan ci gaban Gombe abu ne wanda lalle ya daɗe, kuma an daɗe ana yi, kuma abu ne mai muhimmanci. Saboda haka mu da muka samu wannan labari cewa mai martaba iya so ya karrama ƙaninmu, ɗanmu, to mun yi farin ciki. Kuma abin bai ba mu mamaki ba, don saboda in dai a zuriyar mu ne aka ba mutum abu, to insha Allah zai ƙoƙari. Saboda haka ko lokacin da ya fito iya neman siyasa, mu a gida nan dukkanmu mun san cewa ba za a samu matsala ba. Duk abin da mutane suke faɗa, mu mun san cewa in dai ya samu to zai aiwatar, don ba a yi shi yadda ba zai iya yin abin da ya kamata ba. Ba a koya mana tarbiyya na lalaci ba, ba a koya mana tarbiyya na rashin mutunci ba. Zuriya ce wanda tana da mutunci. In aka ba mutum shugabanci aka ce yi, to zai yi. Saboda haka mu lokacin da ya fito ya nemi gwamna, hankalin mu a kwance yake, mun san cewa in ya hau zai abin da ya kamata, don an riga an koya masa, da kakanninsa da iyayensa sun koya masa. Ba mu taɓa tsammanin cewa zai hau gwamna kuma ya kasa yin abin da ya kamata ba. To alhamdulillahi, ya yi rawan gani. Mu mutanen zuriya muna alfahari da shi, mun ji daɗin abin da ya. Saboda haka wannan sarauta da mai martaba ya duba, ya duba tarihi, ya duba kuma shi kansa cancantansa, ya ba shi sarauta. To ba abin da za mu ce shi ne muna godiya ga mai martaba, Allah ya saka masa, kuma mun ji daɗin wannan sarauta da aka ba shi. Saboda haka muna tabbatarwa da mai martaba, a gaya masa cewa zuriya ta ji daɗin wannan karamci da aka. Muna godiya, kuma insha Allahu abin da ya gani ya sa ya ba da wannan sarauta, to za mu ƙara ma a yi fiye da haka. A gaya wa martaba insha Allahu wannan. Kuma yadda iyaye da kakanninmu suka zauna da masarauta lafiya a cikin mutunci da aminci, kuma mu ma muna yin haka, kuma za mu ci gaba da yin haka insha Allahu. Salamu alaikum. Mun gode.
Mun gode ƙwarai da gaske. Mun saurari jawabin godiya daga bakin Alhaji Muhammad Bello Umaru a madadin zuriyar Abdullahi Dabo Dan Koli, kama zuwa ga Alhaji Umaru Tsoho, zuwa ga Alhaji Yahaya Umaru, har ga zuwa Alhaji Inuwa Yahaya Umaru. Muna godiya ƙwarai da gaske. A halin yanzu a wannan gaba mun zo ga ƙarshen wannan taro, amma kafin mu watse, kamar yadda muka fara da buɗe taro da addu'a, za mu rufe wannan taro da addu'a da fatan Allah ya ƙara albarka a cikin wannan taro, ya kuma ƙara albarka a cikin dukkan lamuran. Idan an gama, bayan an yi addu'a, akwai hoto na musamman da za a yi da wakilan mai martaba Da shi mai girma Ɗan Majen Gombe. Saboda haka a wannan gaba za mu miƙa abun magana ga Malam Adamu Ustaz, zai gabatar da addu'a ta rufe wannan taro. Kuma an gaya mini akwai kyautar doki da aka kawo daga Majen Gombe zuwa ga Ɗan Majen Gombe. Amma sai bayan mun gama mun rufe taro da addu'a, insha Allahu, Majen Gombe zai miƙa wa Ɗan Majen Gombe kyautar doki. Ya fara daga nan. Ina malam mai addu'a? Bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna godiya gare ka da ka nuna mana ranar da aka ba wa wanmu, mai gidanmu, wannan ainihin sarauta ta Ɗan Majen Gombe. Muna fatan alkhairi ga ainihin mai martaba Sarkin Gombe. Allah ya ƙara masa daraja. Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa kariya. Shi wannan gwamna namu wanmu, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa tsaro. Allah ya ƙara haɗa kansu akan gaskiya. Allah ka ba su ikon taimakawa talakawansu. Allah ka kare su ya Allah. Ka ƙara mana jihar Gombe, Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da ni'imomi. Mu cika da Fatiha. Ubangiji Allah, mu yi tawassuli, Allah ya karɓa mana wannan addu'o'i. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.
Alhamdulillah, za mu yi taken Najeriya. Bayan shi, kamar yadda na faɗa, akwai hoto da za a ɗauka tsakanin shi Ɗan Majen Gombe da tawaga da 'yan tawagar mai martaba a sarki, wadda shi tsohon gwamna Alhaji Ahmed Adamu Mu'azu yake jagoranta. Bismillah, national anthem.